Ukraine ta sake fuskantar ruwan bama-bamai ba kakkautawa na makamai masu linzami da kuma ƙananan jiragen sama marasa matuƙa na Rasha, inda aka tabbatar da mutuwar akalla mutum huɗu. A Kiev, hukumar soja ta birnin ta ce mutum uku sun mutu, wasu 21 kuma sun jikkata a harin da ya lalata wasu gidaje biyu ya kuma tayar da gobara a cikinsu. Har yanzu masu aikin ceto na can suna ta faman lalube a cikin baraguzai. Wutar lantarki ta katse a wasu sassan birnin. Can ma a birnin Mykolaiv na kudanci mutum ɗaya ya rasu, gidaje 20 sun lalace a hare-haren. Rasha dai na kai hare-haren ta wato na kai hare-haren sassan ƙasar ta Ukraine daga Kharkiv da ke arewa maso gabas zuwa Lviv da ke yamma. Hare-haren na zuwa ne yayin da babban jami'in diplomasiya na Tarayyar Turai Joseph Borrell ke ziyara a Kiev. Mai gabatar da kara na gwamnatin Sweden ya rufe binciken da yake kan zargin makarkashiya ga layin bututun ƙarƙashin teku mai kai iskar gas daga Rasha zuwa Jamus. A shekara ta 2022 ne aka tarwatsa uku daga cikin layukan da ke ƙarƙashin tekun Baltic. Mai gabatar da karar ya kammala ne da cewa Sweden ba ta da hurumin bincike kan lamarin.
There was, he said, nothing to indicate that Swedish citizens
Wakilin BBC ya ce mai gabatar da karar ya ce babu wani abu da ke nuna cewa 'yan ƙasar Sweden na da hannu a harin. Bugu da ƙari, babu alamar cewa an yi amfani da yankin Sweden na teku wajen kai harin. Yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike a Denmark da kuma Jamus. Amma kuma mai gabatar da karar na Sweden ya tabbatar da cewa an miƙa wa masu bincike na Jamus wasu abebaɗai da bai fayyace ba. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Muhammad Annur Muhammad dai karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Pakistan, inda aka samu fashewar wasu abubuwa biyu a lardin Baluchistan na ƙasar wanda aka yi niyyar kai hari da su ofishin wani ɗan takara da kuma wata jam'iyya kwana guda kafin zaɓen ƙasar. Akalla mutum 22 sun rasa ransu yayin da wasu da dama kuma suka jikkata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Fashewar farko a gundumar Pishin ta faru ne a wajen ofishin siyasa na wani ɗan takara mai zaman kansa na yankin. Mahukunta sun shaida BBC cewa yana kan ganawa da wakilansa na rumfunan zaɓe ne a lokacin. Fashewa ta biyu kuma ta faru ne a wajen ofishin wata jam'iyyar siyasa mai nisan kilomita 150. Muhammad Wasim shine mai magana da yawun asibitin Civil na birnin Quetta, ya kuma ce sun fara karɓar waɗanda fashewar ta rutsa da su.
हमें जख्मियों की इतला है हमारे पास, जैसे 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 जख्मी आ रहे हैं।
Ya ce mun samu rahotannin cewa waɗanda suka jikkata na ta isowa asibitinmu. Muna yi wa waɗanda suka samu raunuka magani daidai da yanayin jikkatar tasu. Muna kuma yi musu maganin ne a cibiyar kula da waɗanda suka samu raunuka da ɗumaucewa da kuma ɗakunan tiyata. A shirye muke wajen duba lafiyarsu.
पर मुकम्मल तैयार है और अपना तमाम।
'Yan ƙasar ta Pakistan da za su fito kada ƙuri'a ne a babban zaɓe a ranar Alhamis, wanda aka haramta wa tsohon Firaminista Imran Khan sake tsayawa takara, wanda jam'iyyarsa ce ta samu gagarumin rinjayen kujeru a wancan zaɓen. An kuma ɗaure shi a gidan kaso a bisa tuhumarsa kan aikata laifin cin hanci da rashawa.
A gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma sai Najeriya, inda wani bidiyo mai ɗauke da wasu mata da amaryar da aka sace a jihar Katsina ke yawo a shafukan sada zumuntan ƙasar. A cikin bidiyon an ga matan ɗauke da jarirai, sannan da waɗansu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su suna ta kuka ɗauke da bindiga a kafaɗar su. A makon jiya ne 'yan bindigar suka garkuwa da matan da kuma direban motar su a ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar ta Katsina. Habiba Adamu ta ga bidiyon, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A bidiyon mai tsawon minti 2 da daƙiƙoƙi 20, an ga ɗan fashin daji sanye da kayan sojoji ɗauke da bindiga, yayin da matan da suka yi garkuwa da su sanye da hijabi ke tsaye a bayansa a cikin daji. A cikin bidiyon ana iya ganin wasu mata biyu daga cikinsu ɗauke da jarirai. Haka kuma 'yan bindigar sun nuna wata da suka ce ita ce amaryar sanye da kakin soji da bindiga a wuyanta, da kuma wani mutum wanda suka ce shine direban motar da wata mata, dukansu rataye da bindiga a wuya. Haka zalika 'yan fashin dajin sun yi kirarin cewa mata 53 ne suke garkuwa da su, ko da yake wata murya ta gyara zuwa 63. Sannan sun yi barazanar sake ɗaura amaryar aure idan har ba a biya kuɗin fansa ba. 'Yan fashin dajin sun kuma kalubalanci duk wani mai iko da zai iya kuɓutar da matan da kuma direban su da suka sace. Matan wasu cikin shekar kuka suna roƙon hukumomi su kai musu agaji, yayin da shi ma direban da aka umarci ya yi magana ya roƙo ga 'yan uwa su kai musu kuɗin fansa a sallame su, domin a cewar sa gwamnatin ba za ta iya hakan ba. Yayin da wannan bidiyo ke ci gaba da waɗari a shafukan sada zumunta musamman na Najeriya, can a Damari inda aka sace matan, al'ummar ƙauyen sun shaida BBC matuƙar kaduwarsu game da bidiyon.
Sun ce hankulansu sun tashi, inda batun ya zama abin tattaunawa tsakanin mutane, yayin da wasu kuma ke zaune jigum-jigum a bakin shaguna da kuma ƙofar gidajensu. Iyalan matan kuma, kamar yadda BBC ta samu bayanai, sun dage da addu'o'i na neman agajin Ubangiji domin ganin matan sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Sai dai mun yi ƙoƙarin na ɗan muryar ɗaya daga cikinsu, amma sun ce jami'an tsaro sun hana su magana. Na kuma nemi jin ta bakin hukumomi a jihar ta Katsina akan wannan bidiyo. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida. Kuma ta tarho ya shaida mini cewa.
To wannan yana daga cikin sabon hanyoyin da suka kirkiro domin su ƙoƙari su nuna cewa su ma suna faɗa bisa abin da ake musu. Idan mutane sun tuna, a da mutanen nan zuwa suke cikin gari, manya-manyan garuruka irin garin Dan Musa, Kankara, Dutsen Ma, Malumfashi, su zo su ci karansu ba babbaka. To gwamnatin jihar Katsina ta fito da hanyoyi waɗanda muka ba su wahala kuma muka kore su zan koma daji. Ina tabbatar da cewa gwamnatin jihar Katsina ba za ta lamunci irin wannan abu ba. Kuma za mu ci gaba da faɗa da mutanen nan sai mun kawo su.
To yanzu waɗanne matakai kuke ɗauka ɗan ganin cewa an ceto waɗannan mutanen?
Kullum gwamnatin jihar Katsina cikin matakai take. Kwana-kwanan nan ma mun ɗauki matakan da muka yi, an so mutane 35 a tashar na Gulla a karamar hukumar Fatsari. Su ma waɗannan insha Allah jami'an tsaron mu suna nan su ba dare ba rana. In Allah da cikin ɗan kwanakin nan za mu an so waɗannan mutane, kuma in Allah da za mu gida lafiya da nagartar su.
A ranar Alhamis da ta wuce ne aka sace matan da amaryar da direban su a ƙaramar hukumar Sabuwa, kuma a cewar hukumomi su 53 aka sace. Matsalar kai hare-hare, satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, matsala ce da ke ci gaba da zama babban ƙalubale ga mahukunta da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya sai kuma Senegal, inda lauyan madugu 'yan adawar ƙasar Usmanu Sonko ya ce an kama mutum 200 a cikin kwanaki biyun da suka gabata, yayin da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da matakin majalisar dokokin ƙasar ta ɗauka na ɗage zaɓen shugaban ƙasa. Zaben wanda ya kamata a yi a ƙarshen watan nan an tura shi zuwa watan Disamba. Hakan da ya haifar da damuwa a sauran ƙasashe game da makomar dimokuraɗiyyar Senegal, wato ɗaya daga cikin ƙasashe mafi kwanciyar hankali a yankin. Ga rahoton Jima'ila Isufu.
Jean Branco, wanda shi lauya ne ga Sonko, ya shaidawa BBC cewa waɗanda ake tsare da su sun hada da 'yan siyasa da dama da kuma tsohon firaminista. Ya bayyana matakin da shugaba Macky Sall ya ɗauka na jinkirta zaɓe da kuma tsawaita wa'adinsa a matsayin juyin mulki, yana cewa.
We're facing a coup d'etat by the current president, Macky Sall. There's been, in the last 48 hours, 200 people who have been arrested, including several members of the parliament.
Ya ce muna fuskantar juyin mulki daga shugaban ƙasa mai ci Macky Sall. A cikin sa'o'i 48 da suka gabata an kama mutane 200 da suka hada da 'yan majalisar dokokin ƙasar da dama, ciki har da tsohon firaministan ƙasar. Minista wanda shugaban ƙasa mai ci yanzu ya naɗa. Don haka muna cikin halin da ministoci da dama suka bayyana matsayarsu, sannan kuma 'yan majalisa sun bayyana matsayarsu na yin watsi da mukammansu kawai, kuma muna ganin yadda lamarin zai kaya. A halin da ake ciki kuma an kama wasu 'yan majalisa uku a ƙasar Senegal bayan wani zazzafan zaman da aka yi a majalisar dokokin ƙasar a ranar Litinin a yayin muhawarar ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa ranar 15 ga watan Disamba. Har yanzu kura bata lafa ba a ƙasar ta Senegal yayin da 'yan sanda ke ci gaba da kamen jama'a saboda nuna fushinsu kan matakin jinkirta zaɓen shugaban ƙasar. Kakakin rusasshiyar jam'iyyar adawa Alhaji Malik Ndiaye ya bayyana cewa 'yan majalisa uku da wani tsohon kaftin na jandarma na daga cikin mutane na baya-bayan nan da aka kama. Ya ce hakan na nuni da wani yanayi na damuwa ga Senegal wanda ke nuna zamewar mulkin kama karya. Wasu 'yan adawa sun kaddamar da kalubalantar shari'a a kotun koli. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana matuƙar damuwarta game da ɗage zaɓen, tana mai cewa matakin ya saba wa ƙa'idar dimokuraɗiyyar Senegal. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo bata yi magana kai tsaye kan sabon jadawalin zaɓen ba, sai dai a wata sanarwar da ta fitar ta ce ƙungiyar na kallon ɗage zaɓen a matsayin wanda ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaba Sall, wanda ba ya tsayawa a zaɓen kuma ya kai wa'adin mulki na biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada, ya ce jinkirin ya zama dole saboda takaddama kan jerin sunayen 'yan takara da kuma zargin cin hanci da rashawa a cikin hukumar tsarin mulkin ƙasar da ta gudanar da aikin tantance sunayen. Jima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a Yamai ta jamhuriyar Nijar ɗin yanzu ƙarfe 3 ne saura minti, wato ƙarfe 3 ne da minti 13 haka lokacin yake a Najeriya. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To Cikin shirin zamu je Ivory Coast, inda za a ci gaba da buga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Amma kafin nan bari mu je Ghana, inda wasu ƙungiyoyin 'yan jarida a ƙasar ƙarƙashin jagorancin babban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar ta umarci 'ya'yanta da ƙauracewa duk abin da ya shafi ɗan majalisar dokoki mai wakiltar gundumar Yendi, Faruk Mahama. Hakan ya faru ne saboda zarginsa da farwa wani ɗan jarida, Muhammad Aminu Alabira, lokacin gudanar da zaɓen fidda gwanin ɗan majalisar dokoki na gundumar Yendi da ke arewacin Ghana. A wakilin Mufad Adam da ƙarin bayani.